Very good. So kamar yadda kake gani, wannan shi ma mun yi creating din wani ƙaramin project ne domin ka ƙara fahimtar lecture mu ta tuple packing and unpacking. Very good. So kamar yadda kake gani a nan gurin, sai muka creating din variable. So variable din mu sai muka ce mai pairs. Very good. So anan tun a sunan ma wannan din mu zaka fahimci cewa muka ce country and capitalize cruise. Very good. So sai muka creating din variable din mu na farko, sai muka ce mai pairs. Very good. So pairs din mu sai muka ce equal to parenthesis. Very good. So kana ganin parenthesis, kana refreshing memory ka, na san ka san cewa za mu yi creating din tuple ne. Very good. So muna creating din tuple. So idan ka duba wannan, ga budewar tuple din mu na farko kenan, and then ga rufewar shi nan gurin. Very good. So and then sai muka zo muka yi creating din inner loop. Very good. So menene inner tuple kai? Very sorry. So tuple a cikin tuple kenan. Very good. Sai muka ƙara creating din wani tuple din har guda uku a cikin wani tuple din. Very good. So gashi nan, tuple din farko sai muka ce Nigeria, sai muka ce Abuja, and then na biyu muka ce Ghana, Accra, na uku muka ce Kenya, muka ce Nairobi. Very good. So a nan gurin idan ka lura, za ka ga tuple din, a cikin tuple din mu shi ma mun yi amfani da string. Very good. So a nan gurin idan ka duba, in kai refreshing din memory ka, ka tuna lecture mu ta dictionary, zaka ga cewa a nan gurin so kamar mun yi amfani da key value pairing ne, wanda ne bayani a cikin lecture mu ta dictionary. So Nigeria value din shi shine Abuja, Ghana value ɗinsa shine Accra, Kenya value ɗinsa shine Nairobi. Very good. So kaga wannan mun yi amfani da inner tuple kenan, ma'ana tuple a cikin tuple. Very good. And then sai muka zo muka ƙara creating din wani variable din, shi kuma sai muka ce score, sai muka ce equal to zero. So me yasa muka ce score equal to zero? Saboda a cikin wannan din mu akwai lissafi, muna so a lissafa mana, kuma ba mu san wannan lissafin muna so ya fara daga zero. Very good. So sai muka zo muka yi amfani da for loop. So kamar yadda kake gani, sai muka ce for country, sai muka sa kuma sai muka ce capital in pairs. Very good. So a nan gurin kai refreshing din memory ka, idan ka tuna cewa for loop, idan muka yi for loop, muna creating din wani variable ne wanda zai ɗauke mana wasu variable din namu. Very good. So a nan gurin kuma sai kaga mun zo mun yi creating din, a cikin for loop din mu sai muka yi creating din variable guda biyu. So menene wannan? Unpacking. Idan kai refreshing din memory ka, nan gurin kamar mun yi unpacking ne. Very good. So a nan gurin variable din mu na farko da muka creating na country zai ɗauki darajar Nigeria, Ghana, Kenya. Very good. And then capital, shi ma wani variable din da muka yi wannan, shi kuma zai ɗauki value din Abuja, Accra, Nairobi. Very good. So kaga kamar mun yi unpacking ne. Very good. So wannan kenan. Sai muka ce in pairs. Very good. So menene pairs a nan gurin? So gashi nan, idan ka duba abin da yake pairs shine wannan variable din namu na farko da muka fara creating din tuple din mu, da muka aje tuple din mu. So wannan variable din, duka waɗannan tuple din suna cikin sa. Very good. So shine muka ce for country capital in pairs in wancan variable din namu kenan. Very good. So kaga country capital sun ɗauki abubuwan da ke cikin wannan. Country zai ɗauki value and then sorry, country zai ɗauki key and then capital zai ɗauki value. Very good. Wanda in ka kana key value pairing. Very good. Sai muka zo muka sa colon din, muna sa colon din mu. Idan kai refresh memory ka, kasan cewa za mu bar space. Very good. Muna barin space, sai muka zo muka indentation. Indentation, sai muka ƙara creating din wani variable din, shi kuma sai muka ce mai answer. Sai muka ce answer din mu equal to input. Very good. So input din mu za mu yi amfani da formatted string, wanda ka san cewa idan muka yi amfani da formatted string, duk lokacin da aka yi amfani da formatted string, ana so a kira wani variable ne a cikin wannan ɗinmu, a cikin input ɗinmu. Very good. Sai muka ce menene babban birnin, sai muka ce country. Very good. So me yasa muka ce menene? Kaga nan mun yi tambaya, maimakon mu ce menene babban birnin Najeriya, a no, sai muka ce menene babban birni. So a cikin square bracket, curly braces bracket kai, sorry, a cikin curly braces bracket sai muka kira wannan variable din namu na country. Very good. Sai muka ce menene babban birnin country. Kaga amfanin formatted string kenan. Very good. So mun kira variable ɗinmu. Very good. Sai muka zo za mu ƙara creating ɗin condition, sai muka yi amfani da if statement. Sai muka ce if answer. Menene answer? If answer, wannan variable ɗin namu kenan. If answer dot strip dot title equal to capital. Very good. So a nan gurin ya kamata in yi bayani. So mun zo, idan ka lura zaka ga wasu sababbin abubuwa nan sun fito maka, strip da kuma title. Very good. So a nan gurin amfanin wannan strip din, duk lokacin da muka aka anshi, misali if answer, kaga answer shine wannan bayanan da zamu karɓa na ɗalibi kenan, ko mai amfani kai zan ce. Very good. So idan ya rubuta, duk lokacin da ya zo wajen rubutunsa ya bar space, misali idan ya bar space misali a cikin rubutunsa, so Amsar ba za ta yi ba. Misali, a ce a farko da ya bar space sannan ya rubuta Abuja. Misali, an ce mai menene babban birnin capital din Najeriya, sai bar space, sai ya sa Abuja a gaba ma sai ya sa space. So wannan amsar zai ta ce mai wrong ne. Very good. So domin mu kiyaye wannan matsalar shine muka yi amfani da wannan strip din. So shi kuma strip aikinsa, duk wani space da ke cikin rubutu, duk wani space zai cire shi, zai cire shi kawai ya bar iya asalin rubutun da mutum ne. By accidentally ka zo kana sauri ka bar space ko ka bar wani space, very good. So wannan strip din zai cire duk wani space. So and then ana amfani da wannan strip din domin a cire wasu unwanted character a cikin rubutun da wani rubutun users kenan. Very good. So misali, a ce akwai wata character da baka so ka karba a cikin code ɗinka, so sai ka zo ka sa strip ɗin nan a cikin nan gurin cikin strip ɗin nan, sorry, so a cikin wannan open and close parenthesis ɗin nan. So misali, idan a ce akwai wani amsar da kalmar da baka so, let's say misali, like let's say let me use the let's say a ce akwai hash, ba ma so mu karɓi hash. To muna sa hash, duk rubutun da aka yi inda an sa hash a cikin wancan input din, so wannan strip din zai cire hash din. So and then ko ma menene muke so mu cire, za mu yi amfani haka ne a mu cire shi. Very good. So kamar yadda kake gani, so bari mu cire shi. A yanzu kawai muna so a cire space ne. So saboda space muke so a cire, ba ma so mu ba za mu sa komai kenan. Very good. So and then wannan title din shi kuma da kake gani, wannan title din shi kuma idan ka lura zaka ga Abuja dinmu, kamar yadda kake gani, Abuja dinmu babban baki muka yi amfani, capital a karama, dukansu mun fara da babban baki. So accidentally user sai ya zo ya sa ƙaramin baki wajen fara rubutunsa. So idan ba mu sa wannan title din ba zai yi daidai ba, saboda mu mun sa babban baki ne, shi kuma ya sa ƙaramin baki. So wannan title din zai mai duk lokacin da user zai zo zai rubutu, idan ƙaramin baki ya fara da shi ko ma da menene ya fara da shi, idan da ƙaramin baki ne, zai capitalizing din kalmar farko, zai mai da shi daidai dai. Very good. So a taƙaice dai wannan title din shi zai daidaita rubutu ne. Idan kai da ƙaramin baki, to ko ma dai da me kai, zai yi capitalizing din kalmar farko. Very good. So sai muka ce if answer, ma'ana wannan answer din, if answer a nan gurin dot strip dot title equal to capital. Very good. Idan amsar ta yi daidai da wannan variable din, capital kenan. Very good. So zai ce print daidai, ma'ana an samu daidai. Very good. Sai muka zo muka ce score plus equal to 1. Very good. In kai refreshing memory ka wannan, zaka tuna cewa a Python, Python yana irga ne daga 0. So dole za mu ce fara daga ɗaya. Shine muka ce score, wannan variable din namu kenan da muka ce 0 plus equal to 1. Very good. So zai fara daga 1 kenan. Else, idan duk waɗancan condition ɗin ba su faru ba, duk waɗancan condition ɗin kenan. Very good. Sai muka ce print, sai muka ƙara amfani da formatted string, sai muka ce, muka sa wani ɗan sai muka ce ba daidai ba, amsa ita ce capital. Very good. Me capital? Wannan variable din namu. So idan ka sa amsar ba daidai ba, so shi da kanshi zai ce maka amsar ba daidai ba ce, sai rubuta maka amsa, amsa ita ce kaza. Very good. So and then sai muka zo muka ce print, sai muka ce yi backslash kamar yadda kake gani, sai muka ce final score. Very good. So wannan duk mun rubuta shi ne domin ya fito a cikin terminal, so idan ka lura yana cikin string. Very good. Sai muka kira variable din mu na score wancan kenan. Very good. Sai muka ce score, sai muka ce divided by length. So idan ka refresh memory ka, zaka tuna cewa length a wancan lecture namu da na yi, na yin baka bayanin length yana irgawa ne, duk abin da ke cikin wannan page din zai irga shi. Very good. So kuma anan gurin menene page din mu nan gurin? Very good. So anan length zai irga wannan page din ya dividing din shi. Very good. So wannan kenan a taƙaice. Bari mu yi running din shi mu gani. Very good. So kamar yadda kake gani, gashi nan a terminal, sai ya ce mana menene babban birnin Najeriya. Very good. So bari mu sa babban birnin Najeriya, bari mu fara ma da ƙaramin baki. Let's say bari mu ce Abuja. Abuja shine babban birnin Najeriya. Abuja. Very good, very good. So muna sa Abuja, gashi nan sai kaga ya ce mana daidai. Sai ƙara tambayar mu menene babban birnin Ghana. Very good. So I think Accra, like this, Accra. Very good. So very good. So shi ma muna sawa, so sai ya ce mana daidai. Very good. So a nan gurin sai ya ce mana menene babban birnin Kenya. So Nairobi ne, amma bari mu rubuta ba daidai ba. Misali na naira, Kawai bari mu ce naira misali. Very good. So muna sawa sai ya ce mana ba daidai ba. Me yasa? Saboda sai ya ce mana ba daidai ba, amsa ita ce Nairobi. Very good. So kaga wancan wannan din namu kenan. Very good. So da muka sa ba daidai ba, sai ya ce mana ba daidai ba ne, amsa ita ce Nairobi. Very good. So a nan gurin kaga final score kuma, final score sai ya ce mana final score, sai ya ce mana 2 divided by 3. So kaga kamata ya score din mu ya kasance 3 da mun rubuta amsoshin mu daidai, and then sai kuma ya ce mana 2. Kaga mun ci biyu kenan, score din mu, makin mu kenan biyu. So kenan wannan kenan a taƙaice. Very good. So and then bari mu ƙara running din shi. Menene babban birnin Najeriya? Let's say Abuja. Very good. So and then menene babban birnin Ghana? Let's say Accra, like this. Very good. So menene babban birnin Kenya? Shi ma bari mu ce Nairobi. Bari mu sa daidai Nairobi, like this. Very good. So ka gani, muna sa daidai duka, sai ya ce mana kowanne ya ce mana daidai, and then final score 3 over 3. Very good. So wannan kenan a taƙaice. Wannan ƙaramin misali ne da za ka ƙara fahimta akan lecture mu ta tuple packing and unpacking, and then ka ƙara fahimtar formatted string da kuma a wannan kenan. Very good. So and then ka manta, a kowane lokaci kai mana like, subscribe da share, domin hakan ne kawai zai ƙarfafa mana gwiwa, kuma hakan ne kawai zaka iya bamu gudunmuwarka. Sai mun haɗe a lecture ta gaba.